Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, sannu mu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai, shirin da bisa al'ada ya saba maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama za ku ji wani tarƙoƙo wanda idan har mai wa'azi ya dakata tasa, to fa ba zai iya wa'azi ba. Za kuma ku ji wasu ƙasashe da samsam ba su yarda da hutun Kirsimeti ba a duniya. Duniya gidan barawani, yaro ƙanƙani ya sanadiyar ƙonewar ‘'ya'yan gidansu ƙurmus har lahira. Allahu Akbar. Shari'a saɓanin hankali, yanzu haka dai wasu ‘'yan gida ɗaya sun fuskanci hukuncin rataya sakamakon wani gingime mai laifi da suka aikata. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen ‘'yan talla.
Honorable Ibrahim ne na Madiye.
Kwankwasiya kaji gida.
Na dala ya ce a faɗo asali.
Mu mutunci ya fi kuɗi.
Irin koyi da jagora sanata injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf wajen kulawa da ayyuka da al'ummar Kano. Honorable Ibrahim Ali Namadi yake sanya idanu ga ayyuka babu dare babu rana don bin diddigin aikace-aikacen gwamnati don sauke nauyi da amana da aka ɗora masa. Hakan ya sa ƙungiyar injiniyoyi ta ƙasa Najeriya ta yi hangen nesa ta zaɓi Honorable Ibrahim Ali Namadi bisa jajircewarsa da kuma gagarumin ba da gudunmawa da yake yi wajen bunƙasa ayyukan injiniyoyi tare da ci gaban al'ummar wannan jiha tamu mai albarka ta bashi lambar yabo. Honorable Ibrahim Ali Namadi yana godiya ga Allah maɗaukakin sarki, yayi kuma jinjina ga ƙungiyar injiniyoyi ta ƙasa Najeriya da ta tantance shi ta bashi lambar yabo bisa ƙa'idoji da dokoki na ƙungiyar dan cancanta, ya ce Jamilin Jiddan. Kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido yana bawa al'ummar jihar Kano tabbacin ci gaba da bin diddigin ayyukan gwamnati bisa yaddar gwamnatin jihar Kano don ci gaban jihar Kano na Mahadi Kature. Wannan saƙon taya murna ne na ba da lambar yabo da ƙungiyar injiniyoyi ta ƙasa Najeriya ta bawa Honorable Ibrahim Ali Namadi, kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano.
Madugu ya gaya mana wannan babu mu ba ƙara gade.
Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancinsu a kowane ɓangare, kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo, a gidan Hako, wato Hako House. Waɗannan kantuna an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a zurfi, faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya sami ingantaccen tushen gini na DPC inda tuni aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha wato KNUPDA, yayin da za a ginin a kan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanje, akan 08035867109.
To madalla. Masauraro, kamar kullum, baraya mami ya yi labulen shirin da rahotonmu na guzaran gobe alkiyama, inda a yau za ku ji wani tarƙoƙo wanda aka ce idan har mai wa'azi ya dakata tasa, to fa ba zai iya gudanar da wa'azin ba. Malam Ɗayyabu, ya wannan tarƙoƙo yake?
Wannan tarƙoƙo shine tsoron zargin mai zargi. Matuƙar kana tsoron kada a ce da kai kaza ko kaza, to ba za ka iya faɗar gaskiya ba, ba za ka iya hana laifi ba, wa'azi na Allah da Annabi zai fi ƙarfinka. Amma idan ya zama ka fuskanci Allah, ka san abin da za ka yi wa'azi a kansa gaskiya ne, kuma ka auna ka ga babu yadda za ka yi ka burge mutane, ka tafi neman yardar Allah, to za ka samu nasara, kuma ana burge Allah har ma ya yarda da mutum. Amma ɗan Adam baka da ikon iya masa, domin idan da za a daka ta ɗan Adam, to Ubangijin da ya halicce shi ma zai ce da shi bai masa daidai ba. Allah ka ba mu ikon faɗar gaskiya a wa'azinmu, domin idan mai wa'azi yana tsoron mai mutane za su ce, to ya haɗu da wahala. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To Malam, Allah ya ba da lada. Daga rahoton na guzurin gobe alkiyama kuma, masauraro, bari mu kalli 'yan rikita-rikitar da ta faru a cikin ƙwaryar birnin jihar Kano, inda mazauna jihar Kano ke ci gaba da nuna damuwarsu kan yadda rikici ke sake kunno kai a tsakanin 'yan daba, musamman ma sakamakon faɗan da ya ɓarke a baya-bayan nan bayan wasan ƙwallon ƙafa da aka gudanar a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata. Shaidun gani da ido dai sun tabbatar da cewa wancan rikici fa ya yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutane biyu lokacin da aka ga wasu 'yan daba ɗauke da muggan makamai na kai farmaki kan shaguna a unguwar Zango da Yakasai kusa da kasuwar Rimi, inda kuma suka yi awon gaba da wayoyin hannu na mutane tare da kuma da lalata kadarorin miliyoyi. Wasu mazauna unguwar ta Yakasai sun fa nuna fargaba game da ƙaruwar waɗannan har-hare a matsayin wata ramuwar gayya, lamarin da ya sa mutane da dama ke cikin zaman gida bayan sallar magariba. Hatta dai ma'aikatan asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke cikin birni, an ce dai su ma suna cikin ɗarɗar da fargaba, da a kwanan nan kuma ake wani zargi da game da cewa wayancan fa 'yan daba sun caka wata ma'aikaciyar jinya wuƙa. To ya Allah, ka ci gaba da wanzar da zaman lafiya a tsakanin al'umma baki ɗaya. To wannan kenan. Masauraro, a sakamakon gilmawar wani tsautsayi da kuma sakacin wasu iyaye can a jihar Kwara, yanzu haka dai an ce wani ƙaramin yaro mai kimanin shekaru 9 a duniya ya haddasa mummunar gobara a sanadin yin wasa da kwalin ashana, da ke kuma abin ya zo da tsautsayi, yaron da dukkanin 'ya'yan gidansu sun ƙone ƙurmus har lahira. Allahu Akbar. Domin jiyo yankin da kuma jihar da wancan tsautsayi ya gitta, a biyo Taska ta cikin rahoton Aliyu Halilu Ahmad Getso.
Mahukunta a hukumar kula da aukuwar bala'o'i masu lura da jihohin arewa maso gabashin Najeriya sun ce ɗan adam ko ina yake a duniya ba shi da iko ko kuma mallakin wata dama da zai iya kawowa da kansa kowace irin ƙaddara, sai dai kuma cike cikin kowace irin rayuwa, in ji masanan, baya ga tsautsayi akwai abin da ake cewa sanadi, da akwai ganganci, da kuma uwa uba ƙaddara, wacce idan ta tashi aukuwa mai rai bai da kataɓus sai kuma abin da Allah ya yi. Rahotanni sun tabbatar da cewar watanni ukun ƙarshen shekarar da ake ciki ba su da na biyu a jerin lokuta da al'ummar sassan arewacin ƙasar nan suka sha fama biyo bayan aukuwar bala'o'i da kuma jerin gwanon masifun da ba ta dukiya ake yi ba, a'a, batu ake na an rasa rititin rayukan da suka salwanta ana zaune lafiya. Bincike ya nuna kawo yanzu ɗaukacin jihohin da suka haɗu suka yi yankin arewacin Najeriya, babu wata jiha da ta mallaki kaso 70 na kayayyakin faɗa da gobara irin na zamani. Kan haka da zarar wuta ta kama, maganar dukiya da rashe-rashen rayuka sai yadda ta yiwu. Idan dai ba a manta ba, ko a watan jiya tuntsirewar tankar dakon fetur da kuma tashin gobarar da ta biyo baya a garin Majiya na jihar Jigawa, an tabbatar da Jigawar da makotanta irin su Kano sun mallaki jiragen kashe gobara irin na zamani da yiwuwar ta'asa wutar ta ki kaiwa inda ta kai a ɗan samu afuwa. Bincike ya nuna ko baya ga waƙi'ar wutar ta garin Tauran jihar ta Jigawa, al'umma babban birnin jihar Kwara ma na can cike cikin ɗimuwa da aka ce wata gobarar ta laƙume rayukan zuri'a wani gida baki ɗayansu. Rundunar 'yan sandan jihar ta Kwara ta ce kafin faruwar tsautsayin, sakacin iyaye ne ya gilma wani ƙaramin yaro da bai kai shekaru 10 ba a duniya ya riƙa wasa da ashana, da ke abin ya zo da tsautsai gidan da suke kama wuta ta kashe yaron da ilahirin mutan gidan su 10 suka yi kurmus har lahira. Kawo yanzu dai tasiri da kuma gagarumar ɓarnar da wutar birnin na Kwara ta haifar, gwamnatin jihar ta Kwara ta ce bata ga ta zama ba.
Har sai ta samar da ƙaƙƙarfan sashen wayar da kan jama'a da kuma uwa uba samar da kayan kashe wuta irin na zamani a wani ɓangare na daƙile sake aukuwar wutar da za ta yi awon gaba da rayuka fiye da 10 da kuma dukiyoyin da aka kiyasto musu fiye da naira miliyan 100 ana zaune lafiya. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To sannu ɗan Hausa, Allah kuma ya kare afkuwar hakan a nan gaba. Hausawa dai suka ce wai wata sabuwa in ji ‘'yan caca. Babban layin wutar lantarkin nan na Najeriya, an ce dai ya sake faɗuwa a karo na biyu a shekarar 2024 nan da muke ciki. Ko ina gizon yake sakar? Wakilin Taska Manzali Muhammad Hausawa ya yi nazari akan yadda wannan lamari ke ta faruwa, ga dai manzalin da ƙarin haske.
To mai sauraro, har yanzu fa tsuguna bata ƙare ba, wai an sai da kare an sai biri. Domin ku babban layin wutar lantarki da ke bawa Najeriya wuta ya faɗi a karo na 11 a wannan shekara. Dukkanin tashoshin da ke rarraba wutar lantarki sun daina aiki tun daga ƙarfe 2 na wannan rana ta Laraba. Wannan na cikin wata sanarwa da hukumar gudanar da tsarin wutar lantarki ta ƙasa reshen kamfanin rarraba wutar lantarki na Najeriya TCN ta fitar. Ta ce dukkanin tashoshin da ke rarraba wutar lantarki sun daina aiki tun daga ƙarfe 2 na ranar ta Laraba. Kafin haka, misalin ƙarfe 1 na rana, tashoshin suna samar da kimanin megawatt 387 na wutar lantarki da zurfinta. Kamfanin rarraba wutar lantarki na Jos, Jos Disco, ya tabbatar da faruwar matsalar cikin wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar ta ce rashin wutar lantarkin da ake fuskanta a yankunan ya faru ne sakamakon katsewar wuta daga babban layin rarraba wuta na ƙasa. Wannan katsewar ta faru ne a ranar Laraba 11 ga watan Disamba shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 1 da minti 33 har da wasu 'yan daƙiƙu na rana, wanda ya haifar da rashin wuta a dukkanin manyan layukanmu da ke rarraba hasken wutar lantarki. Sanarwa ta ƙara da cewa muna aiki tuƙuru domin gyara wutar lantarki yadda take a baya. Muna godiya da haƙurinku da fahimtarku yayin da muke ƙoƙarin yi muku hidima. Kaji irin sanarwar da kamfanonin Najeriya ke yi wa 'yan Najeriya yayin da duk suka dubi kan 'yan Najeriya ko hancinsu suka kutufa. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To na Hausawa, Allah ya kawo mana maganin ɗaukewar hasken wutar lantarkin nan. Daga can jihar Jigawa kuwa, wasu 'yan gida ɗaya ne aka ce dai sun fuskanci hukuncin kisa ta hanyar rataya, tare kuma da wasu shekaru 6 a gidan ajiya da gyaran hali, biyo bayan samunsu da hannu dumu-dumu da aikata laifin haɗa kai da kuma kisan kai. Wakilin Taska Sani Muhammadu Suleiman Hotoro na da cikakken wannan labari.
Waɗanda suka fuskanci hukuncin dai sun haɗar da Hassan Isa mai shekaru 55 a duniya, sai kuma Adama Yahaya mai shekaru 42 a duniya, tare da Abdullahi Yaya mai shekaru 35 a duniya, tare da Maryam Dasa Yahaya yar kimanin shekaru 28 a duniya, wanda dukkaninsu iyalan gida ɗaya ne da suke zaune a unguwar Kwandole da ke ƙaramar hukumar Malam Madori a jihar Jigawan, waɗanda kuma suke tare da marigayiyar da suka halaka. Tun da fara dai waɗanda suka fuskanci hukuncin sun gurfana ne a gaban babbar kotun jihar ta Jigawa ƙarƙashin jagorancin Justice Ado Birnin Kudu, waɗanda kuma ake zargin su da laifin haɗa kai da kuma kisan kai, laifin da ya saba da sashe na 97 da kuma sashe na 221 ba cikin baka na kundin aikata laifuffuka na jihar ta Jigawa, inda kuma yayin da aka gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotun sun bayyana wa kotun cewar sun aikata laifin ne biyo bayan zargin maita da suka yi marigayiyar ta hanyar kama ɗan uwansu. Hakan ce kuma ta sa suka yanke hukuncin lakaɗa mata dukan kawukar ta hanyar yin amfani da sanda, wanda ya sanadiyar mutuwar marigayiyar mai suna Salamatu Musa mai shekaru 30 a duniya. Yayin da yake yanke hukuncin dai, Justice Ado Birnin Kudu ya bayyana cewa dukkanin shaidu sun tabbatar da aikata laifin da ake zargin su da shi bayan da suka ikirari da bakin su na aikata wannan laifi, inda kuma ya yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya, sannan kuma kowannensu zai shafa kimanin shekaru 6 a gidan ajiya da gyaran hali kafin a zartar musu da wancan hukunci. To Allah kyauta ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Sani Muhammad Suleiman Hotoro a Taskar Labarai.
To Sani, Allah shi kyauta. Shin ko mai sauraro ya san ƙasashen da ba su yarda da hutun Kirsimeti ba a duniya? Idan an biyo Taska za a ji jerin ƙasashen da ma dalilan da suka janyo ƙasashen ba sa mutunta hutun da ake cewa hutun Kirsimeti. Wakiliyar Taska Fatima Alkasim Nureni Gwammaja na ɗauke da ci gaban wannan labari.
A daidai lokacin da kaso 95 na ƙasashen duniya ke gudanar da bukukuwan taya mabiya addinin Kirista murna a game da shagulgulan murna da kuma bikin zagayowar Kirsimeti da shagulgulan sabuwar shekara, a wata sabuwa yanzu haka an gano wasu jerin ƙasashe da aka ce sun tsame kansu daga sahun ƙasashen da ke shiga a dama da su a sabgogin bukukuwan Kirsimeti a faɗin duniya. Binciken da masana harkokin jakadanci da kuma diflomasiyan ƙasashen duniya suka yi ya ayyana ƙasashen waɗanda suka haɗar da ƙasar nan mai suna Afghanistan, wacce a tsarin mulkinta tun daga shugaban ƙasa zuwa kansila ke wanzuwa bisa koyarwa irin ta addinin Islama. Ragowar su ne ƙasar Sin wato China da ƙasar Egypt da Mongolia da Morocco, sai kuma ƙasar Pakistan da Qatar da Thailand da Tunisia, yayin da ƙasashen Morocco da ƙaramar ƙasar nan Bhutan dukkansu dai a hukumance sun sanar da kwamitin ƙasashen duniya na Majalisar Ɗinkin Duniya cewar harkokin bukukuwa da kuma shagulgulan Kirsimeti a duniya ba da su ba. To dama dai aka ce Allah ɗaya gari bamban. Fatima Alƙasim Nuraini Gwammaja a Taskar Labarai.
To an gaida ta Rasulu. Masauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها.
Zakka haƙƙin Allah kuma tsarkin dukiya. A madadin ƙungiyar gamayyar hukumomi da kwamitoci da gidauniyoyin masu hidimar zakka da wakafi na tarayyar Najeriya, AZAWON, shugaban ƙungiyar na ƙasa, Malam Muhammad Lawal Mai Doki Saraukin Sokoto, yana gayyatar hukumomi da kwamitoci da dukkanin gidauniyoyin masu zakka da wakafi da 'yan kasuwa da manoma da makiyaya da kamfanoni kai da dukkan al'ummar musulmi daga ko'ina zuwa wajen taron ƙungiyar na ƙasa na shekara-shekara karo na huɗu wanda za a yi a birnin Hadeja, jihar Jigawa. Taron zai gudana ne a ranakun 13 da 14 da 15 ga watan nan na Disamban shekara ta 2024 a babban ɗakin taro na School of Nursing da ke garin Hadeja, jihar Jigawa. Uban taro mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Dr. Muhammad Sa'ad Abubakar CFR MNI, shugaban taro kuwa Alhaji Dr. Mahmud Yayale Ahmad Ajiyan Katagum, tsohon sakataren gwamnatin tarayya, da sakataren gidauniyar zakka da wakafi ta duniya Dr. Gazali Muhammad Anur. Manyan baki kuwa sun haɗa da mataimakin shugaban majalisar dattijai ta ƙasa Sanata Barau Jibrin da shugaban majalisar wakilai ta ƙasa Right Honorable Abbas Tajuddini da babban ministan tsaro na tarayyar Najeriya Alhaji Badaru Abubakar da ministan kuɗi da tattalin arziki Mr. Adebayo Olawale da ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare Alhaji Atiku Bagudu da sauran ministoci da sanatoci. Sauran manyan bakin sun haɗa da gwamnonin jihohin Kano, Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Bauchi da Yobe da kuma masu martaba sarakunan Fika, Birnin Gwari, Bade, Nguru, Lere, Maji, Misau, Bauchi, Katagum, Ringim da kuma Dutse. Masu masaukin baki kuwa mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Umar Namadi FCA da mai martaba sarkin Hadeja kuma shugaban majalisar sarakunan jihar Jigawa Alhaji Dr. Adamu Abubakar Maji. Allah ya bada ikon halarta, amin. Sanarwa daga injiniya Muhammad Lawal Maidoki, shugaban ƙungiyar AZAWON ta ƙasa.
والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب.
Ina taya gona don shirin noman rani aka ce mun ka saye ta. Na ce to ai ban yi mamaki ba domin kai makocina ne a gona kuma na ga bana amfanin gonarka ya ninka a kyau.
Hajji Nura kenan, ai sirrin yana cikin sabon ingantaccen takin zamani wato solar fertilizer katafaren kamfani ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sunusi Muhammad Garin Malam. Kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, shinkafa, dawa da gero, alkama, yabanya ta yi kyau. Ina sa ran bana sai na karɓi rawanin sarkin noma na karkaranmu.
Yo ai ne baka bani nawa haƙƙin makwabtaka ba.
To buɗe kunnuwanka, Solar Fertilizer and Chemical Product yana zuwa a nau'in NPK 15-15-15 da NPK 27-13-13 sai kuma NPK 20-10-10. A kamfanin suna da sinadarin da ke ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran tsarin da za su bunƙasa amfanin gona don noman rani da na damuna.
Kuma a nan Kanon Dabo kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 Jigiriya Hadejia Road, unguwar 'Yan Kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kanon Dabo. Ko kuma cikin sauƙi ka kira 08123711111.
Ka ce dai bana noman rani salad da tattasai ba magana.
Da kuma tumatir luɓa-luɓa. Solar Fertilizer and Chemical Products, haɓaka noma da tattalin arziki.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Iyalan marigayi Alhaji Aminu Abdullahi CID Ɗorayi da na marigayi Alhaji Muhammad Garba Mamado na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu Abdulaziz Muhammad Garba da amaryarsa Ablat Aminu Abdullahi CID Ɗorayi. Za a ɗaura auren ne ranar Lahadi 15 ga watan Disamba shekara ta 2024 da ƙarfe 11 na safe a masallacin Juma'a na Sheikh Ahmadu Tijjani da ke Ƙofar Mata. Allah ya bada ikon zuwa, amin. Sanarwa daga Ibrahim Audi Ɗorayi. Allah ya bada zaman lafiya, amin.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
To bar kamar dawowa. A daidai lokacin da gaskiya ta karanci tsakankanin mutane, sai gashi kuma an samu wani bawan Allah da ya nuna wadatar zuci, tare kuma da tabbatar wa duniya shi mai gaskiya ne, daidai lokacin da ya tsinci zunzurutun kuɗi har naira miliyan 40, kuma ya danƙa su ga mai su ba tare da taɓa koda sisin kwabo ba. Ga wakiliyarmu Rabi'at Halliru Wailari.
Daman dai masu iya magana kan ce, tarbiyya daga gida ake faro ta, wannan ce ta sa duk mahalukin da ya samu cikakkiyar tarbiyya, musamman ta ɓangaren kwatanta halaye na gari a rayuwa, to babu ko shakka duk inda mutum ya samu kansa ba zai taɓa sakin layi ba, ballantana abu ya kai shiga aikata halayen da al'umma za su yi Allah wadai da halin shi. Na san mai sauraro zai yarda da Taska idan muka ce ba a taɓa rasa nono a riga, a daidai lokacin da wasu kan yi jam'i wajen ayyana halayen daidai da kuma na rashin daidai a tsakanin jama'a. A daidai lokacin da taɓarɓarewar lamura, musamman a ɓangaren ƙunci da kuma halin matsin tattalin arzikin da al'ummar ƙasa suke ciki, su ne ire-iren dalilan da ke sa idanuwan yawancin mutane rufewa. A daidai wannan gaba, wani matashi mai suna Aminu Umar Ƙofar Mazugal ya ajiye misali tare da tabbatarwa da duniya cewar ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Taska ta jiyo cewa shi dai Aminu Umar da ke aiki asibitin kula da masu lalurar mafitsara na jihar Kano shine ya ci karo da wata jaka shaƙe da wasu kuɗi da aka ce sun kai kimanin naira miliyan 40 irin na Najeriya. Amma kuma saboda tsananin gudun duniya, wanda ya yi tsuntuwar bai zame ko ina ba sai wajen cigiya tare da neman mamallakin waɗannan miliyoyin nairan. A cewar wasu mazauna birnin Kano, sun ayyana halayen wanda ya yi tsuntuwar ya yi nuni da cewar.
To, jihadi yayi da kuma tsoron Allah, saboda yana ganin idan ya ci a nan zai kuma je ranar da ba shi da shi.
Ina ganin shi a matsayin bawan Allah mai tsoron Allah, kuma ladansa na ga Allah, kuma Allah shine zai saka masa akan jihadin da ya yi.
Wani abu da ya fi jan hankula a game da halayen mutumin da ya yi tsuntuwar, ya ƙi amsar tukwicin ladan tsuntuwar tare da ayyana cewar don girman Allah ya yi abin da ya yi, kuma a wajen Allah yake nema. Rabi'atu Halliru Wailara a Taskar Labarai.
To Rabi'atu, ai dama aka ce na Allah baya ƙarewa. Shi ko wani bawan Allah mai suna Alhaji Hamisu Lawan Tsamiya Babba, takakkiyayo tun daga garin Tsamiya Babba zuwa wannan ɗaki namu na Taskar Labarai, domin dai shawartar gwamnati baiwar Allah.
Shawara ta ta farko ita ce, na kula kotunanmu na shari'a court na musulunci. Za ka ga yawancinsu babu masallatai na yin sallah, babu kuma wajen kama ruwa, babu famfo kuma wanda za a ɗebi ruwa. Su ma haka magistrate court ɗin yawanci za ka ga duk babu masallatai, babu wajen kama ruwa. Sai kuma shawara ta ta biyu, hanyoyinmu na shigowa jihar Kano, Katsina da jihar Katsina, Maiduguri, Jigawa, Zaria, Kaduna, za ga yawanci ba mu da irin ƙofofin nan da ake wanda in ka je wasu jihohin za ka gani, kamar jihar Katsina in ka je za ka ga ƙofofi.
To da fatan dai gwamnati ta ji, za kuma ta ɗauki waɗannan shawarwari naka. Allah ya sa mu dace. Shi ma dai wani bawan Allah mai suna Awwal Isa Umar Zakirai ya yi takakkiya tun daga garin na Zakirai, ɗauke da zungureriyar takarda wacce ya ce a shaidawa mai girma gwamna yana mai farin ciki gwamna ne sahale waɗannan abubuwa guda uku da zai bayyana. Na farko dai ya ce har yanzu yana ci gaba da koyarwa bayan ya yi ritaya a shekarar 2022 a makarantar technical ta Gabasawa, amma fa kyauta, wato dai ya ce retired but not tired.
Haka zalika ya ce ya tashi aurar da ‘ya'ya nasa mata guda biyu, shi ne ma dalilin da yasa yake neman gwamna ya sa halewa hukumar fansho ta biya shi garatutinsa domin da ya samu nutsuwa. Haka zalika ya ce hukumar Hizba kuma yana da buƙatar ta mai kabbarar Allahu Akbar da a'uziya, wato dai a'uzu billahi minash shaitanir rajim, yayin fasa kwalaban giya da aka kama saboda rashin tsarkinta. Abu na uku, ya ce ina kan wallafar wani littafi mai suna Madugu Uban Tafiya, sadaukarwa ga ɗariƙar Kwankwasiya. Haka zalika ya ce yana fatan a sale masa domin sakin wancan littafi bayan ya wallafa shi. Ya ce Allah gatanmu, ya ce Allah ka zama gatanmu. Daga dai Malam Awwalu Isa Umar Zakirai. Malam Awwalu, mun da takardarka, Allah ya sa a dace. Daga ɓangaren masu neman taimako kuwa, ga takardar wata baiwar Allah mai suna Habiba Magaji daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke nan Kano, wacce take neman tallafin kuɗi naira 720,000 domin dai aiki da za a yi mata. Ta ce dai ba ta da hali, a don haka take neman taimakon ku bayin Allah. Da fatan dai za a gaza mata, na Allah dai har kullum aka ce ba yawa, ba kuma ya kaɗan. Allah ya samu dace. To duka duka kuma da haka ne muka baka ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, da wakilan makaf da kuka ji muryoyinsu, Rilwanu Idris Malikar Garu, Abubakar Balarabe, su ne jami'an da suka sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku. Husan Kabir Minjibir nake cewa, wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, na bar ku lafiya.